Na kama kanwar mijina tana lalata da saurayinta a cikin gidana. Story time. Kanwar mijina a yanzu tana da shekara 23 ne kacal ga rayuwarta. Tun tana da shekara 14 take gurina, mahaifiyarta ta bani ita amana domin na riƙe ta tun daga girmanta har ta yi aure a hannuna. Abin da yake faruwa a nan shine, na sa fara samun matsala da ita ne bayan lokacin da na samu matsala da mijina duka a kanta. A lokacin ta kai shekara 17 ga rayuwarta, sai na fara samun problem da ita, wato sai ta fara min abubuwa iri-iri. A da na rene ta ne tamkar iyata wata na haife ta. Akwai abin da ya faru tsakanina da mijina wanda ba sai na faɗa muku ba, issues ne tsakanina da shi, sai hakan ya kasance na tafi gidanmu. Ba saki ba ne, amma na tafi gidanmu kuma duk a kanta maganan ya fara ƙarfafa tsakanina da shi. Sai na bar musu gidan, na ba su iska, na tafi gidanmu da zama. Bayan jin haka sai na ɓoye cewa a kanta ne na samu problem, sai na nuna problem ɗin tsakanina da mijina ne. Domin haka ya kasance sai mahaifiyarsa ta ce a'a, ba zai yi ba. Ta zo ta yi biko na da kanta da shi kuma mijin ta saka shi su aka bani haƙuri na koma, saboda sun san cewa a lokacin ma ba su da gaskiya. Fara haɗa ni da ƙanwar mijina, attitude ɗinta na fara gani da kuma yanayin ƙawayen da ta fara yi tun tana secondary school. A lokacin da take 17 ta riga da ta kammala, a shekarar ne ta kammala secondary school ɗinta. So na fara lura da irin abubuwa da take da kuma irin behaviors ɗinta sun fara sauyawa. To a lokacin ya kamata na ci gaba da saka mata ido, tun da dai amana ce a gare ni, kuma ko da ba amana ba ce a gare ni, ɗiya mace ce, ba zan bari ta lalata rayuwarta ba. To ganin yanayin ƙawayenta da rawan kansu da irin yanayin su, sai na fara shata mata layi akan cewa bai kamata tana yin abubuwa kaza da kaza ba. Ba sai na faɗa. Abin nufi a nan, ina tsawatar mata akan irin mutanen da ya kamata ce tana relationship da su. So hakan ya saka sai na fara samun issues da ita. To ban sani ba har yanzu da nake gaya muku ƙawayenta suke ziga ta ko wasu daga cikin danginta suke ziga ta. Domin dama ba za ka yi aure a family maji ka ce dukansu suna son ka ba. Tabbas sai ka samu wa'inda kuke da problem da su ko kuma kuke samun issues tare da su. Ina fatan kuna fahimta ta. To shikenan, ganin wa'innan abubuwa da nata da yayi yawa, na fara nuna mata tun ina bata hannun ina mata hannunka mai sanda domin ta fahimci cewa rayuwa ga yadda take, in ta bata misalai kala-kala. Wallahi tallahi, da idan na zauna na mata magana, muka yi magana da ita, na faɗa mata cewa abu da kaza da kaza kar ta yi kaza, tana fahimta na irin sosai sosai annan tana fahimtar me nake faɗa. Amma at the end sai ya fara like sai reni ya shiga tsakanina da ita. Sai na fara ganin kaman gani take kaman ta girma, irin ta ma fi ni sanin abun da ya kamata a ce ni a matsayina na matar aure na sani. Ina fatan kun fahimce shi a dunkule na ba. So sai na fara ganin wasu changes a gurinta irin kala-kala. To hakan ya ci gaba da damuna, kuma kun san dama dole ne ya dame ni, kuma dole ne na ji babu daɗi. Sai na deciding na samu mijina na mishi magana, saboda ni nayi nayi abin ya fara gagara ta, saboda kuma ta fi ƙarfin duka a gurina. Ina fatan kuna fahimta, ta fi ƙarfin duka a gurina, saboda ni ban kai in haife ta ba. Ko a lokacin da aka auro ni aka kawo min ita, na shekara 2 ne a gidan aka kawo min ita, lokacin she was 14 years. To kun gani ta fi ƙarfin da ke ta. To a iya zama na da muka yi har cikin zuciya na, zama da muka yi da ita, ban taɓa cutar da ita ba, saboda ba wai yabon kai ba ne, na san wace ce ne kuma na san yanayin behaviors ina tare da ita. Shi yasa na kawo muku wannan labarin. To da na same shi na faɗa mishi, na ce yarinyar ya kamata a saka mata ido, tana yin wasu abubuwa da bai kamata ba. Sai ya ce min kamar me nake gani take bai kamata ba, like ina judging ɗin tarbiyyar gidansu ne irin like. Sai ya kasa fahimta na. Muka fara samun issues da shi. Ya ce min idan ina ganin abubuwa ba daidai ba, ni ba zan gyara ba sai na faɗa mishi. Shi baya son fa irin munafurcin mu na mata in nan. Domin haka na fita na bashi gurin. Like irin like sai faɗin ma ya dawo kaina, like ni ce ma mai laifin. To abin sai ya fara mun ciwo. Bayan haka aka kwana 2, sai ya zo ya kalle ta da wani, ya dawo gida sai ya ganta da wani saurayinta a waje. To ya san wannan gayan, sai ya kira ta yake ce mata me haɗa ta da shi? Sai ta ce ai da saurayinta ne, shi yake zuwa gurinta. Sai ya zo bai mata tambaye ta a gurin ba, me koyi mata magana a gurin ya mata faɗa. Sai zo ya same ni. Haka amanan da aka bani na bar yarinya since tana soyayya da yan iska. Bula bula ya fara bulbula ni da masifa ar like I can't tolerate it. Kawai sai ni ma haushi ya kama ni, ba zan iya tolerating ɗin shi ba. Sai na Fara mayar da mishi martani. Kun san mai haƙuri bai iya faɗa ba. Sai na fara mai da mishi martani. Hakan ya ja min har ya mun saki guda. Kusan cewa idan bana son mijina ba zan zauna da shi ba. Ina son shi, yana so na, amma zamantakewar mu, saboda wannan kanwar tashi da ya kawo mana issues, gashi har ta ya ja min saki guda. Yake ce mu to idan bana so zama da ita, me yasa ba zan faɗa ba, ya kawo wacce za ta zauna da ita? Ni ma na ce mishi fine, ka nemo wacce za ta zauna da ita. Ni ma na gaji, na gaji irin like zuciya na yana mun ciwo, ba zan iya tolerating ba. A lokacin ina jin zafi a cikin zuciya na, ina jin wani iri, ba zan iya tolerating abubuwan da yake faɗa min. Kawai sai ni ma na fara bashi ansa, "Eh, fine, ka nemo wacce za ta iya, dama ni ma ba zan iya ba." Like all of the sudden, kusan idan ranka ya ɓace da so raina ya ɓace irin sosai, sai ni ma na fara bashi martani back to back, back to back. Hakan sai ya ja at the end, saboda idan na ce muku hali haka ne kawai muka yi har ya sake ni, maganan ta yi kaɗan, saboda gaskiya abubuwa ne a lot suka faru, kuma wannan munafukan tana nan falo tana jin mu. So at the end ya sake ni. I was crying. Kusan idan aka sake ka, irin like yadda zaka ji babu daɗi, yadda zaka ji ciwo. Har yanzu ina jin ciwon sakin na a cikin zuciyata, har yanzu ina jin zafin sakin na a cikin jikina. Ina jin wani a ce har wani bawan Allah zai iya saki na, a ce wai har yau ni Muhammad zai saka saboda kanwarsa. Kuma irin like kun san idan baka da laifi a sake ka, baka da laifi a maka abu, abin da za yi maka zafi, ba komai nake gaya muku ba, abin da za a maka ka iya cinyewa. Kun san irin abubuwa ɗin yadda yake, kun san yadda zafin abin yake, kana jin babu daɗi a zuciyanka, kana jin ciwo, amma a zo a ce kaza kaza, irin abun babu daɗi. Kusa yadda abin yake babu daɗi ko kaɗan. Na fatan kuna fahimta da babu daɗi ko kaɗan a ce mutum ya maka wannan abin. Kar ku mai da raina, bari ci gaba da baku labarin yadda ya kasance. Haka nan sai na koma gida. Bayan na koma gida da zama, sai ban san ya aka yi ba, like kun san ina son shi, shi ma yana so na, to zan ce shi ne shiga tsakanin mu, sai kuma rashin fahimta da bai da shi, saboda kowanne adam da nashi tunanin da kuma abubuwan da yake yi, haka ne sosai. Kawai sai ya tafi ya zo gida, ya samu iyaye na, ya musu bayani, mun samu misunderstanding ne, kaza kaza. Sai mahaifina yake cewa amma ai saki ya shiga tsakanin ku? Ya ce eh. Almost na spending kusan wata ɗaya da wani abu a gidan mu kafin nan ma ya zo. Har na fara cire rai zai zo. So amma dai yana kira na wani lokaci, ya kira ni ya ce ya yara, saboda na tafi da su ƙanana ne. Sai ya ce min ya yara, in ce lafiya kalau, mu gaisa ko kuma in mika musu waya su yi magana da shi. To ba zan ɓoye muku ba, idan na ce muku mahaifiyarsa tana cutata ko kuma bata riƙe ni tsakani da Allah ba, kuma bata so ni tsakani da Allah ba, gaskiya na yi wa baiwar Allah nan sharri. Tana so na irin har cikin zuciyarta. So at the end sai suka zo aka dai aka ce za a sulhunta. Sai na fara tracking cewa ni fa idan har zan koma, na faɗa mishi ba zan koma in samu ƙanwarsa ba, saboda ba na son abin da zai haɗa ni da shi da ita da shi kuma a cikin gidan, like ina complaining. Sai bai mata magana ba mahaifiyarsa, sai ta zo sai take ce min na yi haƙuri, ai ga ita Amiran ta zo ta ce kaza kaza, mun samu matsala ne sosai. Ta ɓoye laifinta, bata faɗa asalin akan me ya haɗa ni da shi ba, akan ta ne, saboda na tabbata idan mahaifiyarta ta san cewa sabida ita muka samu matsala da shi, na tabbatar zamana da ita ya ƙare kenan, ba zan ƙara zama da ita ba. Sannan abin da na manta ban gaya muku cewa ba, shi in ba mazauni ba ne, yakan iya yin tafiya almost 2 weeks, one week something baya gida. So ni da ita, sanadiyan zamana da ita ma kenan, saboda tafiye-tafiye innan da yake yi. So sanadiyan hakan ya saka mu aka kama ita mu zauna. So abin da ya faru shine bayan haka na dawo gidan, abubuwan da yawa idan nace zan kunce muku komai da komai, abubuwan gaskiya yana da yawa. So bayan na haƙura na dawo gidan, sai wata rana, ba zan manta ba, baya nan. So sai ta fita fira gurin saurayinta, da yake akwai ɗan small parlour ɗin nan da muke saukan baƙi. So tana gurin da saurayinta tana fira, ban san wani saurayinta ba ne dai, ta fita ta je gurinsa. Da farko dai abin ya ɗan yi sauƙi da na dawo, saboda ita ma ta ga action, ban sani ba ko an mata faɗa a gida ko wani abu.
Ta dai sauƙaƙa raina ni da sauransu da mun koma normal, amma dai halayenta na banza da ƙawayenta, ina ganin attitude ɗinta ga directly bai sanja ba. So sai ta fita fira tun ƙarfe 8:30 ta fita, ta ce saurayinta ya zo. Ta fita, da ta fita kusan ina ji 8:40 da wani abu, tun ba zan manta ba, na duba agogo a lokacin. So sai ta fita. A'a, tun ina kallon wani series har na gama, was 10 har 10 yayi, na ga 11. A'a, sai zuciya na ya sinke, na ce ko yarinyar nan ba ta gidan ne? So sai na fara jin ba daɗi. Sai wani zuciya yake ce min in kira ta a waya. Sai na ce kai, in kiranta a waya ba zai yi ba, kar kuma a matsayina na matan yaya na zubar da mutunci na. Bari dai ko ba ta gidan ne, saboda bata taɓa jimawa haka ba. Ina zaune har 12 yayi, sai na tsorata. Tsorata ta, sai kawai na je na ce bari in je in duba. Sai na bi ta bayan corridor ina, sai na fita ta wannan falo ɗin. Ina fita kawai na ina murɗa ƙofa, mai zan gani? Sai na ganta da wannan saurayin. Subhanallah, suna lalata directly. Na kama su ido da ido, red handed, ba wani zancen haka da haka. So abin da nake gaya muku, bayan kama ta da na yi, sai ya zama tana jin kunyar mun magana da sauransu, don in nace zan ja muku abin zai yi tsawo. Sai tana jin kunyar mun magana da sauransu. Yanzu abin da ya sa ma nake muku magana, na fahimci kamar ma tana da ciki ne a jikinta. Ina tunanin ta ya zan yi in fara gaya ma yayanta mu samu problem da shi, me zan ce wa mahaifiyarta? Don Allah ku bani shawara, don Allah na roke ku, duk wanda ya saurari bayanin nan ya bani shawara akan abin da zan yi, ko kuma ka danna min liking, ka yi sharing, domin hakan zai sa idan baka da shawara ko kuma baki da shawara, wasu za su ji su rubuta mana abin da ya kamata mu yi a comment section. Don Allah na roke ku, ku taimaka min, ina cikin tsarkakiya na wannan lamarin. To masha Allah, baiwar Allah, Allah ya fitar da ke lafiya. Sannan ga masu wayanda suke da bayanin da ko kuma labari da suke son su bamu, ku je kan TikTok ɗinmu na Amna ku rubuta, ko kuma idan kana Facebook ka rubuta Amna Bello da wannan spelling ɗin, za ku kalla same DP ne da wannan DP nan, shi zai identify ce muku cewa ni ce. Idan ku kalli wannan hoton da kuke gani a nan gurin, shine a can, to ni ce. Idan ku rubuta Amna a TikTok, directly zai baku ni. Sannan idan ku je kan Facebook zai baku ni, kuma message ko kuma akan TikTok ya fi sauƙi gaskiya. Sannan za mu tattauna yadda ya kamata mu yi. Idan zan baku lambar waya ta mai magana ta WhatsApp da sauransu. Na.